To, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Game da hukuncin sallah da muka fara magana, kamar da muka sani, muna son mu yi bayani a taƙaice ne ba da faɗawa ba, saboda kowane mutum yana iya koma zuwa ga malamai daban-daban. Kuma idan mun zo ba'asi na karatu, ba ba'asi na a lakcoci ba, game da sallah za mu faɗaɗa shi sosai. Wajen mai sallah shi ma sharɗi ne, dole zama akwai waje da mutum zai sallah. Yanzu zai ba yi sallah a iska ko a ruwa, wannan ba na wani abu ne tabbatacce. Saboda haka dole akan dandamalin ƙasa zai sallah. To wajen mai sallah din yana da sharuɗa na cewa dole ya kasance halattacce, ba wanda yake na ƙwace ba, ba na ƙwace ba, wanda yake idan na ƙwace ne sallah ba ta yi ba. Dole ya kasance tabbatacce, ba mai motsi ba, kada ya zama mota ce da take yawo a cikin gari tana yawo. So da haka lokaci ta kalli alƙibla, lokaci ta ba alƙibla baya, lokaci ta karkace daga alƙibla. Kada ya zama mai kuncin da ba zai iya ruku'u ba. Wajen da zai ɗora sujada sai zama mai tsarki, dole ne wannan. Ko da sauran wajen ya zama to najasa ne amma busasshiya, dan idan ɗan ya ce kaga ba zai ba, za ta zama ta yana so jikinsa. A ce waje ne ya bushe amma asali da najasa wajen, amma ko da busasshiya ce, wajen da zai ɗora goshinsa dole zama mai sarki. Sannan kuma kada wajen da yake sanya jikinsa yake tsayuwa ya zamanto ƙasa da wajen sujadarsa ko sama da shi, ta yadda yana rami amma yana sujada akan tudu, ko kuma wani abu ya aje mai tudu kamar kujera yana sujada akan ta, wannan ma bai yi ba. Kuma duk abin da zai sujada akan sai zama ya halatta ya sujada akan sa na daga ƙasa. Idan ya rasa ƙasa, shi yasa ma za mu ga mabiya Ahlul Bait suna ɗan yin wata ƙasa dunkulalliya, suna sa ta aljihu suna tafiya da ita, saboda duk inda suka je suka samu kafet sai su ɗora wannan ƙasar su yi sallah da ita. Saboda ba zai yi ba, bai halatta ba yi kan kafet ko wani abu, dole a zamanto abu ne asalin shi ƙasa ko kuma ya fito da ƙasa kamar ganyen itace. Yau saboda haka a gane wannan abin nan ɗin. Idan an ga mabiya Ahlul Bait suna sallah kan ƙasa, wannan shine dalili. A Malikiya ma za mu ga cewa sujada akan ƙasa yafi mustahabbi ne, a wasu sujudu al-ardi afdal. Saboda haka kowane dutse daga ya fito da ƙasa, ko da guntun dutse ne na kankara, mutum ya samu ya ringa yawo da shi, duk inda ya je samar da wajen sujada babu sai kafet da leda, sai ɗora shi sai sujada akai domin sallarsa ta zamanto ta inganta. Wannan su ne sharuɗin da aka sanya wa wajen mai sallah. Akwai bayanai daban-daban waɗanda suke buƙatar faɗaɗawa, wanda yake za mu bar su ga mahallin tambaya. Idan mun tana tambaya, in Allah yadda site yana nan tafi, in Allah yadda sai aiko shi ta site ɗinmu domin mu ba shi amsa. A bai halatta ba. To idan ya kasance ana sallah, wajen mai sallah kamar yadda muka ce dole ya kasance waje ne wanda yake ya halatta. To kamar yadda yake waje ne ya halatta, kada ya zama waje ne wanda yake kuma mai haɗari ga rayuwarsa, yauwa, ko kuma wanda yake an haramta tsayuwa kansa, ko kuma wanda yake idan ya tsaya kansa ba ma'ana ya fuskanci alƙibla, kamar kan Ka'aba. Wannan ba ma ma'ana, ba ma wanda zai je kan Ka'aba ma, ba wanda za a ba dama ya je. To ko kuma ya tsaya akan wajen da yake take alfarmar addini ne ta wajen, kamar tsayawa akan ayoyin Kur'ani da sunayen Ubangiji Subhanahu Ta'ala, wannan duk bai halatta ba. Idan akwai kabarin annabi ko wasiyin annabi daga cikin annabawan Allah ko wasiyin annabi, shi ma ba a so mutum ya tsaya a kabari ya zama ya bashi baya, sai dai ya tsaya daga baya ta yadda zai zama ya kalli kabarin ko yana gefensa, amma kada ya bashi baya. To ana son yin sallah a wasu wurare, kamar yadda yake an karanta sallah yin wasu wurare. Ana yin son yin sallah a haramin wasiyan manzon Allah ko wasiyansa guda 12 da masallaci. Ana sa a yi sallah a masallaci, musamman masallaci mai alfarma na Madina ko Makka, ko masallacin wasiyin manzon Allah da ke Kufa.
Da sauran masallaci wanda yake halifofin manzon Allah ne suka asasa su, suna da wannan hukunci. An karhanta yin sallah a banɗaki da wajen zuba shara da juji da mayanka da duk wani waje da aka riƙa ko don ba haya ko don ƙazanta ko makamancin wannan, ko wurin da ake sai da kayan maye, ko wurin da ake ɗora dabbobi, ko wurin da yake kan hanya ne, ko akan kabari, ko tsakanin kaburbura, ko kuma a wajen da yake akwai wuta, ko kuma akwai wajen da yake an yi zanen mutane gumaka ya sa su a gaba yana sallah. Wannan duk karahiya ne, ba wai haram ba, amma karahiya ne. Masallaci da muke sallah yana da kyau musan yana da dokoki. Ba a magana a masallaci a hira. Ana kuma son yawaita zuwa masallaci. Ana son zuwa a taru da yawa ya zamanto an yi ibada. An karanta mai makocin masallaci yin sallah a gida sai a masallaci, shine la salata li jaril masjid illa fil masjid, ma'ana karahiya ne yin sallah a gida alhali yana makotaka da masallaci. An karhanta barin masallatai baki ɗaya domin suna kai kuka wajen Ubangiji subhanahu ta'ala. An karhanta barin su gaba ɗaya. Wannan dukkaninsu ne. Na'am, akwai abubuwan da yake kuma ya kamata a kula da su. Ƙawata masallaci da zinare idan ya zamanto israfi ne haramun ne, amma in ba israfi ba ne karahiya ne. Bai halatta ba sai da masallaci ko da ko ya lalace sai dai a sake, ko da ya lalace sai dai a sake gina shi. Bai halatta ba sanya najasa a masallaci. In ko mutum ya ga najasa a masallaci dole maza ya tsarkake shi. Bai halatta ba ga mai jaraba ko mai haila su zauna a masallaci. Bai halatta ba rusi masallaci. Akwai abubuwan da suke mustahabbi a yau masallaci, shine a haskaka masallaci da fitilu, tsabtace masallaci, shiga da dama, fita da hagu, zuwa da raka'o'i biyu yayin da aka shiga masallaci da niyyar tahiyatul masjid, wato gaisuwa ga masallaci, sanya mafi kyawun tufafi da turare yayin zuwa masallaci. Wannan dukkanin suna da kyau. Akwai abubuwan da aka karanta a cikinsu a cikin masallaci, kamar tsallake wani waje na masallaci zuwa wani waje ba tare da sallah ba. Misali lokacin sallah ta yi ga masallaci sai mutum ya bar masallacin sai je wani masallaci na nesa. Yin kaki da tofi a tofa a cikin masallaci, yin bacci a masallaci sai da in ya zama akwai larura, iface-iface da ƙara sosai a masallaci da ɗaga murya, zauna a masallaci yin hirar duniya, zuwa masallaci tare da mutum yana yin wari, warin baki ko warin wani abu, ya ci tafarnuwa da albasa ne ko kuwa irin wannan yana da kyau lallai ya nisance shi sosai. Karahiya ne zuwa masallaci ga wanda ya wannan. Siye da sayarwa a masallaci a ciniki, idan mutane ma'abuta kasuwanci ne suna so su yi kasuwanci, to yana da kyau su fita daga masallaci su yi kasuwancin sannan su dawo. Akwai iƙama da ake yi da kuma kiran sallah. Na farko shine kiran sallah, na kuma biyu shine iƙama. Babu manci a kiran sallah tsakanin musulmi sai a wasu abubuwa. Misali za mu ga wasu kabbara huɗu suke, wasu uku a wasu mazhabobi da farko. Sannan kuma har ila yau a kiran sallah asuba mazhabar Ahlus sunna suna ƙara hayya a salatu khairun minan nawm wanda baya cikin kiran sallah. Su ma ruwayoyi hatta ba bambanci shi'a da sunna da dukkan musulmin duniya sun rawaito cewa a masallaci babu as-salatu khairun minan nawm, babu ita a kiran sallah. Sun tabbatar da cewa babu ita a kiran sallah. Sai dai halifa na biyu ne ya zo da ita yayin da yake son ya tashi ya sanya ta, amma dukkanin sun tafi akan bata cikin sallah. Wannan ne ya sanya mabiya Ahlul Bait ba sa yin ta a cikin kiran sallah. Ta wani ɓangaren har ila yau a lokacin halifa na biyu bayan ya kara a salatu khairu minan nawm a wani lokaci guda kuma ya cire, a wani lokacin kuma ya cire hayya ala khairul amal a cikin kiran sallah. Aka ce me yasa ka cire hayya ala khairul amal? Sai ya ce saboda idan suka ji hayya ala khairul amal mafi kyan aiki shine sallah, shi kuma yana so ya tura su jihadi, ba za su je jihadi ba, za su tsaya su ce sallah za su yi, sai ya cire hayya ala khairul amal, mafi kyawun aiki a cikin kiran sallah. To dukkanin musulmi dai sun tafi akan cewa a salatu khairu minan nawm ba ta cikin kiran sallah.
Dukkan musulmi sun tafi akan cewa akwai as-salatu a hayya ala khairul amal a cikin kiran sallah, kuma an cire hayya ala khairul amal daga cikin kiran sallah. Kamar yadda za mu ga cewa dukkan malaman mazhab ahlul bait, mazhabin ahlul bait suna ƙara, sun tafi akan ce za mu ga a kiran sallan mabiya ahlul bait suna ƙara shaidawa ta uku da take cewa shaida Imam Ali waliyin Allah ne, bayan shaida da manzon Allah Muhammad al-Mustafa fiye halitta cewa annabin Allah ne, manzonsa ne. To wannan shaida da cewa Ali waliyullah da ashirin Ali waliyullah da suke karawa su mabiya ahlul bait da aka sani da Shi'a da wani suna, ko kuma mabiya ahlul bait ko mazhabin ahlul bait ko Jafariya Isna Ashariya, wayannan Shi'a Isna Ashariya, a dukkanin malaman su gaba ɗaya sun tafi akan cewa wannan fakara ba ta cikin kiran sallah, kiran sallah ba haka ya zo ba. Saboda haka a tsakanin Shi'a da Sunna an samu wani abu. Shi'a sun kara a salatu khair minan nawm asuba wanda baya cikin kiran sallah, kuma su ma sun faɗi cewa baya ciki. Shi'a sun Sunna sun kara wannan, Shi'a kuma su kuma sun kara shanu Ali waliyullah, su ma sun ce kuma baya cikin kiran sallah. Sunna sun cire hayya ala khairul amal daga cikin kiran sallah. Wannan shine kuskuren da musulmi suka yi na kaucewa kiran sallan da manzon Allah ya zo da shi. Sai zamanto gaba ɗayan duniya suna da shaida akan cewa sun yi ƙari a ciki. Wannan ne ya sanya ma malaman Shi'a suke cewa wanda ya ce ashhadu anna aliyu waliyullah a cikin kiran sallah, mafi aksariya sun tafi akan cewa idan yana nufin yana kalma yana faɗa ne da nufin wani ɓangare na kiran sallah, kiran sallah ya ɓaci, ko yana faɗa ne da wani ɓangare cewa ɓangare na iƙama, iƙama ma ta ɓaci, saboda bai ma zo daga manzon Allah ba faɗin hakan. Wasu kuma suke cewa ba komai faɗin hakan, suke cewa yana da lada ma, amma duk da haka suke cewa baya cikin kiran sallah, amma sai mutum ya faɗa saboda wasu ruwaya da suka dogara da ita wacce take tana da rauni, cewa duk sanda aka ce ashhadu anna anna Muhammad rasulullah sai an ce ashhadu anna aliyu waliyullah, ko duk sanda aka rubuta haka a cikin aljanna, duk sanda suka ga an rubuta ma ashhadu anna rasulullah Muhammad rasulullah an rubuta aliyun waliyullah. Wannan hujjoji ne da suka kawo wasu malamai, wanda shi ma dai har ila yau su akan kansu sun yi furci da cewa ashhadu anna aliyu waliyullah ba ta cikin kiran sallah. Saboda haka kiran sallah sai zamanto sananne ne a gun musulmi baki ɗaya, wanda manzon Allah ya zo da shi. Kuma lallai a kiran sallah da ikama suna da ƙarfi sosai, a sunoni masu ƙarfi a cikin kiran sallah yayin sallah da kuma yin ikama kafin yin sallah. Wanda ya zo masallaci sai ya yi ikama, ya yi kiran sallah, ya ikama, sannan su yi sallah. Na'am, wannan ya keɓanta da salloli wajibai ne kawai, banda salloli mustahabi. Sallan mustahabi ba ta da kiran sallah, ba ta da ikama. Saboda haka kenan kiran sallah da ikama ya keɓanta da sallah ta wajibi ne, wajibobin nan da muka sani na salatul yawmiya, banda sauran ma wajibai. Saboda haka sai a kiyaye wannan ne dai. Za mu dakata haka nan, za mu ci gaba da bayani game da sallah da mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.